Malam Talha dan Abdullahi ya ba da labarin wani malami da ya rasu.
Tambaya ce ya ce.
Da ya rasu, iyalinsa da matansa da 'ya'yansa suna mugun mafarki a kansa, ba sa ganin shi a wuri mai kyau, sai suka ga yana mummunan wuri, yana neman ɗauki, kuma ba su taɓa gaya ma junansu ba. Amma mahaifiyarsu da suke gane cewa akwai matsala, kwana ɗaya kwana biyu sai mahaifiyar ta kira su ce, wai kuna mahaifinku addu'a kuwa kenan? Ko yayansu ya kira ƙannan, kuna mahaifinku addu'a? Kuna mahaifinku addu'a? Suka ce eh, suna yi. To abin da ke so in nuna mana, abin da yake da ban sha'awa, lannan ɗan sai ya samu damuwa, sai ya shiga addu'a dare da rana. In ya tafi sujuda sai ya ce, Allah, ina kamun kafa da soyayya da muke wa manzanka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mahaifin nan namu ya mana adalci a zamantakewar mu, ya kyautata mana. Allah, inda muke ganin shi a mafarki ba ma jin daɗi. Allah ka tausaya ka bashi mafita inda yake kwanci. Bayan kwana ɗaya sai mafarkin mahaifin yana masa magana cewar dab da zan rasu na aro allura da zare ta wani, amma ban mai mishi ba, kuma alamu ya nuna bai yafe min ba.
Mm. Mm.
Amma in ka je ɗaki inda mahaifiya take, inda ke zama ɗin nan, kana ɗaga kai saman jinka za ga allurar.
Mm.
Da ya dawo gida, da gari ya waye, ya je sa mahaifiyar, ya ce mama, ta ce na'am, akwai wata allura da baba ya ara, bai gaya mata mafarkin yayi ba. Yana ɗaga kai sai ya gani. Kaga wannan wata baiwa ce da Allah ya dan kyauta da ya bashi mafita.
Mm.
Dan Allah yana ba mai kyakkyawar zuciya mafita duk inda ya taso, in dai kana da adalci a zuciyarka.
Mm. Mm.
Ya ɗauko allura je sallama da wani, wani ya ce na'am, ga allura ka da baba ya ara, zafin rasuwa ya sa maka manta.
Mm.
Ya karɓa ya ce wallahi kai babanka adalci, dama ban yafa allurar ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Da suka koma bacci da safe kawai sai kowa tashi yana farin ciki. Sun ga baba yana annashuwa, yana jin daɗin kwanciyarsa.
Mm.